Arewa Smart TV, tashar al'umma. Danna subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun sahihan labarai. Mun gode. Aminu Adamu Muhammad, ɗalibin makarantar Federal University Dutse, ya yi rubutu a shafinsa na sada zumunta a kan uwargidan shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari, wanda ya saka hotonta tare da yin comment ɗin cewa su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, wanda hakan ya janyo ƙufular matar shugaban ƙasa. Hakan ya janyo aka taso jami'ai tun daga Abuja suka zo har cikin Jigawan suka kama shi suka koma da shi Abuja. Mahaifin Aminun ya bayyana wa 'yan jarida cewa yau kimanin kwana 11 kenan rabon da ya sa ɗansa a idonsa. An yi magana da shugaban Human Rights na ƙasa, ya bayyana cewa wannan ya saɓawa ƙa'ida da doka.
Mahaifan ɗalibin wanda ke aji huɗu a jami'ar tarayya ta Dutse sun ce kama Aminu Adamu Muhammad ya jefa su cikin tashin hankali da kwanan zulumi, sai da aka shafe tsawon kwanaki kafin samu labarin ɓacewarsa. Daga bisani ne aka kira mahaifin ɗalibin don shaida masa cewa Aminu yana tsare a Abuja. Batun ya haddasa tada jijiyoyin wuya musamman a shafukan sada zumunta da gagarumar muhawara akan dacewa ko rashin dacewar hakan. Iyayen Aminu sun ce an kama ɗansu ne kimanin kwana 11 da suka gabata, inda aka ci gaba da tsare shi bayan an lakaɗa masa duka a Abuja. Shehu Baba Azare shine ƙanin mahaifin Aminu.
Uban bai sani ba sai bayan kwana 5 abokin yaron sai ya kira mahaifinsa, shi Malam Adamu, yake ce masa to shi fa bai ga Aminu ba kwana kusan 5 a makaranta. To bayan yin wannan maganar, sai kwana ɗaya baran Monday da ta wuce kenan, sai shi kuma Aminu ya kira baban nasa ya ce ga abin da yake faruwa, cewar an zo an kama shi, an kai shi fadar gwamnati, hukumar matar shugaban ƙasa, an masa faɗa, an daddake shi, kuma daga baya an kulle shi a wani wuri.
Download more on freenaijabits.com.
Wannan ta yadda ya samu damar yin wannan, bayan an bige shi, an kai shi, an kulle shi, wani daga cikin security da suke tare da shi sai ba shi waya ce ya kira babansa ya gaya mar. Daga baya kuma shi Adamu ya faɗaɗa mun, yake ce mun hukumar makaranta ta kira shi, wanda take ce mashi ita bata da masana da an zo an kama shi, amma sun samu labari an kama shi.
Wannan fitar burtu don kama ɗalibi a tsakiyar jami'a abu ne da ya tuna wa 'yan Najeriya da yawa mummunan abin tashin hankalin nan na batan Abubakar Idris Dadiyata, matashin da aka sace cikin dare akan hanyarsa ta komawa gida a Kaduna, kuma sama da shekara 3 kenan har yanzu ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Wata majiya a Dutse ta ce kama Aminu Adamu ya yi matuƙar da hankali a jami'ar da ma a tsakanin iyayen ɗalibanta, bisa la'akari da halin taɓarɓarewar tsaro da ake ciki. Rahotanni sun ce kama matashin baya rasa nasaba da wani rubutu da ya yi cikin watan Yuni a shafinsa na Twitter, inda aka yi zargin ya sa hoton matar shugaban ƙasa kuma ya zarge ta da cin kuɗin talakawa bayan ya tanka ƙirar da Allah ya yi mata. Mutane da yawa sun soki lamirin Aminu da cewa abin da ya yi bai dace ba, don kuwa ba lalle ne yana da hujjar zargin da ya yi wa Aisha Buhari ba. Yayin da wasu ke cewa kama shi da tsare shi a sirrance ba tare da kai shi kotu ba, shi ma keta doka ne, kuma bai kamata a samu hakan daga iyalin shugaban ƙasa ba. Tuni dai ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam kamar Amnesty International suka fara sa baki a gangamin neman a saki Aminu Adamu. Matashin, a cewar ƙanin mahaifinsa, na gab da fara rubuta jarabawarsa ta ƙarshe a jami'a kafin faruwar wannan lamari.
Tashi hankali ko dole muna ciki, babu yadda za a ce ɗanka ya ɓata kuma ya shiga irin wannan hannu hankalin ka bai tashi ba, saboda irin wannan al'amari ya faru wuri da yawa, wani ma ba a jin labarin. Saboda kwaɗayin mu a yi haƙuri a saki, ta yi haƙuri ta saki, tunda ita uwa ce. Wannan shine abin da muke fata.
To na dai tuntuɓi hukumar jami'ar tarayya ta Dutse, amma bata ce ufan kan wannan lamari ba. Haka zalika na kira Peter Afunanya, mai magana da yawun hukumar tsaro ta DSS, sai dai ya ce hukumar su bata kama Aminu Adamu ba. Don haka na ta kiran mai magana da yawun uwar gidan shugaban ƙasa Dr. Aliyu Abdullahi don jin ko me za su ce kan zarge-zargen da aka yi wa Aisha Buhari, sai dai bai ɗaga waya ko amsa rubutaccen saƙona ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai sun ce akwai gagarumin ittifaƙin cewa tsare mutum cikin sirri ba tare da an ba shi damar ganin iyaye ko iyalinsa ko lauya ko likita ba na iya kaiwa ga aikata gagarumin keta 'yancin ɗan adam, abinda iyayen Aminu ke addu'ar ganin bai faru ba. Muktar Adam Bawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.